Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wani tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga wato faɗin duniya ba na shafcin giza ba. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka, za ku ji mu da cewa iyalan shugaba Muhammadu Bazoum hamɓararre sun maka talabijin RTN a gaban kotu. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Iyalan hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato shugaba Muhammadu Bazoum, sun maka talabijin RTN a gaban kotu. Iyalan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum sun maka ko kuma sun maka shugabannin gidan rediyo da talabijin na ƙasa wato RTN da kuma jaridan Nouveau Républicain a kotu bisa zargin ɓata musu wato suna. Gidan rediyo da talabijin na ƙasa wato RTN ya yi rahoto kan wani labari da jaridar Nouveau Africain mai zaman kanta ta wallafa a ranar 19 ga watan Oktoba shekarar 2023. A dai wato inda ta zargi hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da bayar da kwangila ta biliyoyin kuɗaɗen sefa ga iyalai da danginsa ba a kan ƙa'ida ba. Labarin da iyalan hamɓararren shugaban ƙasar suka ce sam ba gaskiya ba ne, tare da ɗaukar matakin ƙalubalantar gidan rediyon da talabijin ɗin na ƙasa da kuma jaridar Nouveau Africain a gidan wato a gaban kuliya, kamar yadda Barista Sa'id Old Salim Mustapha, lauyan iyalan hamɓararren shugaban ƙasar, ya shaida wa 'yan jarida. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar, gidan rediyo da talabijin ɗin na ƙasa wato RTN ya ce shi rawaito labari ya yi kawai daga wata jarida a ƙarƙashin wani tsari da ya bijiro da shi na tsara wato jerin rahotanni na fallasa irin muggan ayyukan da suka wakana a gwamnatocin da suka shuɗe ta hanyar kiyaye wato ƙa'idojin aikin jarida. Sanarwar ta ce wannan rahoto somin taɓi ne daga jerin rahotannin da ya tsara kan yaƙi da cin hanci da rashawa da ɗabi'ar amfani da mulki wajen samar da garaɓasa ga iyalai da dangi da suka wakana a gwamnatocin da suka shuɗe. Tashar RTN za ta ci gaba da kawo hujjoji masu ƙarfi kan batun a bisa taimakon ma'aikatu da kotuna da abokan hulɗa na waje masu yaƙi da waɗannan ɗabi'u. Kuma wannan shiri tsari ne wanda tashar RTN ta bijiro da shi da kanta, wato saɓanin danganta shirin da wasu suka fara yi da wata manufa a shafukan sada zumunta. Sai dai daga nashi ɓangare, babban editan jaridar ta Nouveau Africain da ta fara wallafa labarin ya ce ba za su yi magana ba har sai lokacin da takardar ƙarar ta shigo hannunsu. Rahoton da gidan rediyo da talabijin ɗin na ƙasa ya haɗa dai ya haifar da muhawara, inda wasu 'yan ƙasar, musamman masu kusanci da hamɓararren shugaban ƙasar, suka fara zargin abokanan hamayyarsu na ci gaba da haɗa baki da kafar yaɗa labarai ta gwamnati domin shafawa hamɓararren shugaban ƙasar wato kashin kaji. Yanzu dai 'yan ƙasa sun zura ido su ga yadda za a kaya wato a gaban kotu tsakanin waɗannan kafafen yaɗa labaran da kuma iyalan hamɓararren shugaban ƙasar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma.